To za ka samu wa amilu salihat, saboda a haɗa biyu a tafi. Shi yasa aqida ta Ahlus sunna wal jama'a shine duk lokacin da kaji an ce iman, to al'amalu tadkhulu fi musammal iman, ayyuka nagari su ma suna shiga cikin imanin. Shi yasa Allah yake fitar da wannan fili ta yanda in ya ce amanu sai ce wa amilu salihat. Shi yasa matuƙar ka ce kana da imani, to abin da zai nuna imaninka a zahiri shine ayyuka da kake yi na ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce wa amilu salihat, kuma sai bar shi a ɓoye wa amilu salihat, ayyuka na ƙwarai, dukkan aiki na gari ya shiga cikin wannan. Farkon aiki na gari da ya fi zama wajibi shine ayyukan da Allah ya farlanta maka. Ubangijinmu ya ce akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu wani abin da bawa na zai yi ya kusanto da shi zuwa gare ni sama da abubuwan da na sa suka zama wajibi. Don haka arkanul islam ɗin nan, tabbatar da tauhidi, wannan shine amanu din. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi kuwa tashihu imanihi, inganta imani ya zama na ƙwarai, wanda a cikin imanin babu abin da ke rusa imani, babu ayyuka na shirka, babu ayyuka na bid'a. Imani da Allah shine ayi tauhidi ba shirka. Imani da manzon Allah shine abi manzon Allah sai salama ba bid'a. An gane wannan shine amanu. Sannan kuma wa amilu salihat, aiki na ƙwarai ya fara daga sallah, ya hada da zakka, ya hada da aikin haji ga mai hali, ya hada da azumi, ya hada da dukkan ayyuka waɗanda suke kai mutum zuwa ga aljanna, sannan da gujewa dukkan ayyuka da suke kai ga mutum ga wuta. Wannan shine wa amilu salihat. An gane ko? Wa aqamus sala, sannan suka tsai da sallah. Wannan atful khas ne ala al'am, ai iqamus sala da ita'uz zaka min al'amali salih. Tsai da sallah da ba da zakka yana cikin wa amilu salihat, amma sai Allah ya keɓe sallah saboda muhimmancinta, don duk wanda yake wasa da ita, yake raunata ta, yake tozarta ta, to lallai akwai wa'idi mai girma cewa Allah zai bunka shi a cikin wuta. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba, sai dai wanda ya tuba wa amila salihan, sannan ya aikata aiki na gari. Bayan ya tuba sai ya dawo ya gyara aikinsa. Sallah ita ce mafi muhimmanci daga cikin ayyuka da ake yi a zahiri. An gane ko? Sai kuma wa atu zakka, suka ba da zakka. Sallah ita ce haƙƙi na gangan jiki, imani shine haƙƙi na zuciya, zakka shine haƙƙi na dukiya. Jama'a an gane? Duka ukun sai su samu, ga imani na gari, imanin billah wa imanin bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imani da Allah da manzon Allah a zuciya, ga kuma sauran rukunan imani duk sun gyara zuciya, zuciya ta zama clean. Sai kuma a gangan jikinka a ga alamar imani yana naso, shine a ganka da kula da sallah, musamman kuma in kana namiji ya zama kana sallah a cikin masallatai tare da sauran musulmi. Warka'i ma'ar raki'in, aka ce wa Maryam tana ɗa mace, aka ce ki riƙa yin ruku'u tare da masu yi. To ina kai kuma namiji za a barka a baya ana sallah, kai kuma kana gida? Shine wa aqamus sala. Daga cikin iqamus sala shine a yi ta yadda ta dace, a cika sharuɗanta, a cika rukunanta, a yi ta yadda Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakka warka'u ma'ar raki'in. An gane wannan ko? Kaga wannan haƙƙin gangan jiki kenan wanda ya fi girma. Sai kuma haƙƙin dukiya wanda ya fi girma shine wa atu zakka, shine mutum ya zama yana ba da zakka. Lahum ajruhum, duk wanda ya cika wannan to yana da lada inda rabbihim, a wurin Ubangiji. Ko da baka ga alamar ladan a duniya ba, dama ba don duniya ake yi ba, ana yi ne don a samu a wurin Allah. Allah kuma ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, akwai ladan su a wurin ubangijinsu. Wannan kuma wa'ad, jama'a akwai bambanci tsakanin wa'ad da wa'id. Wa'ad shine in ka aikata aiki na ƙwarai sakamakon da za a baka, wannan alkawari ne, ba yanda za a yi Allah ya saba wannan. An gane wannan ko? Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'da walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Amma akwai kuma alwa'id, shine a ce in ka yi laifi kaza to akwai barazanar cewa za a iya maka ukuba da kaza, sawa'un a duniya ko a lahira. Wannan Allah yana iya saba shi. Idan Allah ya cika maka alkawari na wa'idi na narkon azaba akan laifin da ka yi, wannan adalci sunansa. Idan Allah ya yafe maka, Shi kuma sunansa wato tausayi da rahama. Allah kuma yana iya yin tausayinsa da rahamarsa ga duk wanda ya so. Yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha. In ya ce zai yi azaba, zai yi wanda ya so, kuma zai iya rahama wa wanda ya so. An gane ko? Wa inni in aw'adtuhum aw wa'adtuhum la mukhlifun i'adi wa munjizu maw'idi. Yace in na yi alkawari ko kuma in na yi wa'idi, to duk alkawari kam na in kayi mai kyau zan maka mai kyau, wannan dole in cika. Yace amma in nace in kayi mai muni zan maka kaza na uquba, wannan ina iya sabawa. In ka ce wa yaro je ka ka yi ƙoƙari a jarabawa, in ka yi na ɗaya na yi alkawalin zan sai maka keke, sai zo na ɗaya sai baka sai masa keke ba, ka zama dattijon? Amma in ka ce da shi kar ka sake zuwa yawo daga nan zuwa yamma, zauna ka yi karatu, sai ya fita yawo sai dawo, sai ka kama shi za ka buge shi, da za ka buge shi sai ka fasa, sai baka buge shi ba, me kai ka zama dattijon banza? A nan kuma ka yi me? Ka yi tausayi da karamci. Ba wanda zai ce ka yi laifi saboda da ka ce za ka buge shi, me yasa baka buge shi ba? Amma kowa zai ce za ka yi laifi in ka ce za ka masa kaza na sa kai mai kyau, in yayi abu kaza mai kyau sai baka cika ba, nan kan ka yi laifi. An gane ko? To haka ne Ubangiji in ya ce in ka yi kaza zan baka lada, sai bai maka ba, ya zama saba alkawari. Allah ko baya saba alkawari. Amma in Allah ya ce in ka yi kaza zan sa ka a wuta, sai kai sai ya bai sa ka a wuta ba, nan kuma fa falala ta ce da rahama, Allah ya samu a ciki. An gane wannan ko? Shi yasa da Allah ya ce lahum ajruhum, suna da ladan su, wannan tabbas ne. Jama'a, duk wanda ya yi sallah, ya ba da zakka, ya yi imani, ya yi aiki na gari, tabbas yana da lada kuma sai ya shiga aljanna. Wannan ba kwanto a ciki. An gane ko? Sannan duk wanda ya saba wa Allah ko ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi aikin da bai kai shirka ba, to Allah ya ce zai masa azaba, amma ta yiwu kuma ya iya yafe masa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da bai kai shirka ba, Allah yana iya yafewa kyauta. Allah ka yafe mana laifukan mu. Wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro a kansu dangane da abin da za su tarar a gaba. In mutum ya zo mutuwa yana jin tsoron yaya gaba take. To duk wanda ya imani da aiki na gari, in ya zo mutuwa, to mala'iku za su zo suna masa albishir, suna ce da shi kada ka ji tsoro, kada ka yi baƙin ciki, ai gaban ya fi bayan kyau. An gane ko? Wala hum yahzanun. Duk mutumin da ya zo mutuwa in bai tara abu mai kyau akan gaba ba, yana jin tsoron baya, ga dukiyarsa bai gama kashewa ba, gashi zai mutu, ga ƴaƴayensa wani hali za su shiga. Amma in yayi imani da aiki na gari baya jin baƙin ciki, don ƴaƴansa inna waliyyi Allahu alladhi inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Allah zai jibinci al'amarin ƴaƴansa da waɗanda ya bari a baya, sannan dukiyarsa kuma Allah zai kare ta, sannan kuma masu yin aiki na gari su za su ci gaba daga inda ya tsaya. Kaga bai da baƙin ciki akan baya, akan abin da ya bari a baya. Jama'a an gane wannan? A taƙaice shine tafsirin wannan aya. Wannan aya ta yi bayani dangane da zakka, ta ce wa atawu zakka, bayan ta ce wa aqamus sala. Wa aqamus sala shine mene? Sallah. Wa atawu zakka shine mene? Zakka. Allah ya hada su a wuri ɗaya. Allah ya hada zakka da sallah a cikin Alqur'ani har guda 82. Saboda muhimmancin zakka shi yasa ake hada ta da sallah. Muhimmancin sallah kuma dama ba sai an gaya maka ba. Me ake nufi da zakka? Zakka da larabci shine azzaka, ma'anarsa kuma shine annama ko annumu, wato girman abu da haɓakarsa. Abin da ake nufi da shi a shari'a shine haqqun wajibun makhsus fi malin makhsus bi awsafin makhsusa li ta'ifatin makhsusa. Wai wani haƙƙi ne na musamman da aka keɓe a cikin wata dukiya ta musamman amma wajibi, da wata siffa ta musamman domin a ba wa waɗansu mutane na musamman. Yaya ne haƙƙi na musamman? Yaya ne wajibi na musamman? Yaya ne dukiya ta musamman?
Suwaye mutane na musamman da za a ba su shine abin da za mu je a yanzu. Zakka ta zama farilla ne akan musulmi a cikin shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilan da suke nuna wajibcin zakka a musulunci suna da yawa rututu. Kaɗan daga cikinsu shine inda Allah yake cewa wa atawu zakka. Wannan ayar ta mu ta yanzu ta ishe mu dalili. Wa atawu zakka, nan Allah yana ba da labari ne, wani lokaci kuma ya zo da sigan al'umarni, wa aqimu salata wa atu zakka, a ba da zakka. Ubangiji madaukin sarki ya ce walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adabin alim. Waɗanda suke taskace dukiyoyi na zinariya da azurfa ko masu wakiltar su kamar kuɗaɗe kenan, amma ba sa ciyar da su saboda Allah, to ka musu bushara da mummunan albishir, shine akwai azaba mai raɗaɗi tana jiran su. Allah ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ana ce musu hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ranar da za a tara wannan dukiyar sai a narka ta, sai a rinka musu lalas da ita, ana kwara ta a kansu da narkakkiyar dalma bayan ta zama an narka ta a bayansu da gefensu da gabansu. Jibahuhum goshinsu, wa junubuhum da gefensu, wa zuhuruhum da bayansu. Sai a riƙa ce musu wannan dukiyar da kuka tara ne yanzu, ba wai kun barta a duniya ba, ta biyo ku a nan, sai ku ɗanɗane ta. Sai a rinka kwara musu. Allah ya tsare mu. Shi yasa malamai da yawa suke haɗa zakka da sallah a wajen in mutum ya ki sallah yana kafirta, haka kuma in yi ki zakka ma yana iya kafirta. Saboda Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan dai mutane suka tuba, suka yi sallah, suka ba da zakka, sun zama ɗan uwanku a addini. Mafhumul mukhalafa shine in ba su yi tuba ba, ba ɗan uwanku ba ne a addini. In ba su yi sallah ba, ba ɗan uwanku ba ne a addini, kamar yadda in ba su ba da zakka ba, ba ɗan uwanku ba ne a addini. Allah ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Waɗanda suke rowar abin da Allah ya ba su nan sun ki su cire haƙƙinsa, kar su ɗauka alheri ne, kar su ɗauka sun tara iya wannan rarar abin da ba su cire ɗin ba, kar su ɗauka alheri ne gare su. Bal huwa sharrun lahum, wallahi sharri ne a gare su, sawa'un sun sani ko ba su sani ba. Allah ya tsare mu. Shi yasa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu daga cikin mutane da da suke ba shi zakka sai suka ce yanzu ba za su bayar ba. Sai Abubakar ya tara mahaya ya ce za mu je a yaƙe su. Umar ya ce yaya za ka yaƙe su alhali ba su kafirta ba? Ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina zakati wa baina salati wa zakka. Wallahi sai na yaƙi duk mutumin da ya raba tsakanin sallah da zakka bayan Allah ya haɗa su. Sallah kuma mutum ya barta sun ce ya kafirta kuma za a yaƙe shi, to yaya zakka kuma wanda Allah ya haɗa su ita kuma a barta a gefe? Jama'a an gane ko? Ya tabbata cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zakka tana cikin rukunan musulunci guda biyar wanda akan su aka gina musulunci. Yace buniyal islamu ala khams: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala, sai ce wa ita'iz zakka, sai haɗa su tare, yana kawo sallah sai ce sai zakka. Mala'ika Jibril don ya koya mana addini ya zo ya samu sahabbai suna zaune, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi uku. Daga ciki ya ce masa menene musulunci? Sai ce musulunci ya haɗu ne kan abubuwa biyar. Na farko tauhidi mai kyau, na biyu sallah, sai na uku kuma fa zakka. Wa tu'tiyaz zakka, ka ba da zakka. In dai kai musulmi ne lallai ka ba da zakka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Mu'adh dan Jabal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi a matsayin ya je ya zama wakilinsa a ƙasar Yaman, ya je ya zama mai da'awa, shine alƙalinsu, shine malaminsu, kuma shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai rinka kula da wurin. Sai ce da shi in ka je farkon aikin da zaka musu, fad'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah, ka kira su zuwa ga tauhidi. Yace fa inhum ata'uka lidhalik fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawat fil yawmi wal layla. Idan sun yarda da tauhidi sun shigo musulunci, to sanar da su cewa Allah ya wajabta musu sallah guda biyar. Fa inhum ata'uka lidhalik fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim fa turaddu ala fuqara'ihim. Sai kuma ka gaya musu cewa Allah ya ce dole a rinka cirewa daga cikin dukiyoyinsu abin da ya zama rara wanda ya kai nisabi a cire, akwai haƙƙi wanda za a rinka ba wa talakawa daga cikinsu. An gane ko? Kenan ko da sabbin musulunta wanda yanzu suka musulunta, lalle ka gaya musu akwai zakka. Ina kuma ga wanda an haife shi a musulunci, ya girma, ya ci albarkacin musulunci, ya samu arziki, Allah ya azurta shi, kuma yanzu ya ce ba zai ba da zakka ba. Zakka tana da fa'idoji da yawa, ga kaɗan daga ciki. Fa'ida ta farko ita ce bauta ce ga Allah, barinta kuma saba wa Allah ne, yin tawaye ne wa Allah, kuma yin butulci ne wa Allah. Ka ci albarkacin Allah, ka ci albarkacin musulunci, ka samu arzikin Allah, kuma ka zo ka ce ba za ka cire haƙƙin da ya ce a bawa talakawa ba. Fa'ida ta biyu da ke cikin zakka shine tsarki ne ga zuciyarka, tana tsarkake mutum daga rowa. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Allah ce ka rinka karɓar daga cikin dukiyoyinsu abin da zaka tsarkake su da shi. Kenan tsarkin zuciya ne, yana tsarkake mutum min shuh wal bukhl, daga rowa da tsananin kwaɗayi irin wanda ya kai mutum har ba zai iya cire haƙƙin wajibi ba. Abu na gaba daga cikin fa'idojin zakka shine zakka tana tsarkake dukiyar. Duk dukiyar da ba a cire zakka a cikinta, lallai sai ta zama bata da albarka, bata da rabo, amma ita baya da rabo a ciki na alheri. Shi yasa duk mutumin da ya ƙi cire zakka, ko dai ya cire ta hanyar wajibi su zauna lafiya da Allah, ko kuma ya ƙi cirewa Allah ya sa a cire ta hanyar dole, gobara da asara da kuma kowace irin hanya ta natural ko artificial calamities su zo su samu wannan abun, ya zama dole dukiyar ta zo an cire hakkin. To ko ka cire ko kar ka cire, dole sai Allah ya cire. Ba ka gara ma ka cire ta hanyar lafiya. An gane ko? Abu na gaba daga cikin fa'idar zakka shine a cikin zakka akwai ihsani ga ɗan adam. Dukkanmu nan da kake gani a duniya, dukkanmu mun zo ne muna cin arzikin Allah, da masu wadata da marasa wadata, duka kowa yana jikin arzikin Allah ne, ya zo ya ci iya rabonsa da Allah ya bashi. To sai Allah ya sanya waɗansu za su samu arziki ta hanyar Allah ya ba su directly, waɗansu kuma Allah zai ba su ne ta hanyar waɗansu. Da Allah ya baka kai directly, ka je ka ɗan fara kasuwanci, sai Allah ya haɓaka shi. Ka je ka sayi wani abu, sai Allah ya haɓaka shi. Ka je ka yi noma, sai Allah ya haɓaka amfaninka. Ka fara kiwo, sai Allah ya sa albarka. Wannan duka Allah ya baka directly kenan. To wani shi kuma shi ma yana jira Allah ya bashi, amma shi kuma sai Allah ya ce ba zai miƙa masa ba kai tsaye, sai dai ta hannunka. Kai kuma sai ka riƙe ka ce kai zaka cinye kai ɗaya, ba za ka bashi ba. Don Allah za ku zauna lafiya da Allah? Kuma za ku zauna lafiya da mutane? Shi yasa kullum in ka ga gaba ta ƙara yawa tsakanin mawadata da talakawa, saboda rashin zakka ne. Amma in ana cire zakka, dukkan mawadata suna cire haƙƙi, kullum talakawa za su rinka alasan barka, suna musu addu'a ta alheri, kuma ya zama akwai ƙauna a tsakaninsu. Amma duk wanda baya cire zakka, mutane kullum suna tsine masa, suna tsine wa dukiyarsa, kuma in wani abu na asara ta same shi, mutane suna ce Allah ya ƙara. Mu ma har yanzu nan duk mutumin da baya cire zakka, in ya samu asara, Allah ya ƙara. Amma duk mutanen da suke cire zakka, Allah ya ƙara arziki da wadata, Allah ya ƙara musu albarka a dukiyoyinsu, Allah ya haɓaka dukiyoyinsu, Allah ya sa su fi kowa arziki, Allah ya sa su fi mutanen da suke yin rowa. Sannan daga cikin kuma fa'idojin zakka shine zakka tana haɓaka tattalin arziki a ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rugujewar tattalin arziki a ƙasa a ce mutanen da suke da wadata ba sa cire haƙƙin da yake ciki. Don zakka haƙƙi ne na dukiya don a bawa talakawa. Matukar ko aka ƙi a bayar, to lallai duk ƙasar sai ya zama har wanda yake da wadata shi ma baya jin daɗinsa. Duk lokacin ko da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ya ƙasa, to dole har wanda yake da wadata shi ma sai ya sha wuya. Wannan ya tabbata ta hanyar wato tarihi da kuma al'aluman ƙididdiga, ya tabbatar da cewa karyewar tattalin arzikin mutane yana tabbata ta hanyar rashin ba da zakka.
Kuma Allah yakan sa albarka akan arziki matuƙar wato ana cire zakka, sai ya zama dukkan mutane abin da suke da shi a ƙasar ya samu albarka. Lokacin Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya masa rahama, da ya zai tabbatar da adalci tsakanin mutane, ya tabbatar da shari'a ta musulunci, aka yi da'a wa Allah, aka yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mawadata da talakawa kowa na bin Allah, sai zama Allah ya haɓaka arziki, sai zama an samu arziki, kowa yana so ya cire zakka. Talaka wanda yake da shi kaɗan, shi ma yana fatar ya haɓaka kuɗin ne don ya samu ya kai nisabi, don shi ma a ce yana cikin masu cire zakka. Mutum yana da gona guda ɗaya wanda nisabinta ba zai kai zakka ba, sai ya buɗe gonar ko ya je ya buɗe wata daban, saboda shi ma yana so a ce ya ba da zakka, saboda kowa yana sha'awar a haɓaka tattalin arziki ta hanyar ba da zakka. Sai ya mana a cikin shekara ɗaya biyu aka samu dukiya ta yanda aka zo ba da zakka, mutane sun kawo an tara, sai kowa ya nemi wanda zai bawa sai ya rasa. Ka je wajen sa ka kai masa, ya ce ni ma ina neman wanda zan bashi ne. Ka je wajen wannan sai ce ni ma ai bara da aka ban kuɗin da aka ban ɗin nan na haɓaka shi na juya shi, ni ma yanzu ya kai wanda zan cire zakka, don haka ni ma ina so in ba wani ne. Kana buƙata ne kai ma yanzu ba kafin ka tafi. Abin ya zama har aka tara kayan amfanin gona aka kawo gaban fada, gwamnati ta rasa inda za a kai, aka je ƙauyuka aka samu su ma suna ta kawo nasu duniya, a rasa wanda zai karɓa. Ƙarshe aka rasa wanda zai karɓi zakka, sai da aka tara aka je kan dutse, aka je aka tara shi, aka ce ba za mu ci ba tun da haƙƙin Allah ne. Suka bar shi a wurin, tsuntsaye suka zo suna caccaka, saboda ba wanda zai karɓa, kowa Allah ya cika arziki. Wallahi na rantse muku da Allah, ko mu yanzu aka tsaye da zakka aka yi ta yanda Allah ya ce, wallahi sai Allah ya azurta mu kamar haka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan yana da wuya ne a wurin Allah. Kar ka ɗauka arziki wani rabonsa ko a ce ya cika duniya kowa yana da shi, yana da wuya a wurin Allah. Allah in ya ga dama, walau basata Allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ard. Kai dai kawai Allah in ya raba wa mutane kowa ya zama yana da kuɗi, to za a samu bala'i ne. Shi yasa Allah walakin yunzilu bi qadarin ma yasha, sai Allah yana bayarwa kaɗan kaɗan. To wanda aka ba su da yawa, wasu aka ba su kaɗan, masu yawan sai suka raba masu kaɗan, shikenan. Babu abun da zai taimaka wajen poverty, wane poverty alleviation kamar me? Kamar ba da zakka. Kowane mutumin da yake talaka bayi da shi, sai zama mai kuɗi ya zo ya bashi, to ba shi kenan ba. Shi yasa waɗanda suke da alƙaluman kidaya na masu wadata a cikin Bauchi daga cikin Shari'a Commission, na ji wani yana gabatar da lecture, ya ce sun samu kidayan alƙaluman masu wadata a Bauchi wanda suka kai za su iya ba da zakka. Inda za su ba da zakka, da zai zama a cikin shekara ɗaya in aka zo baɗi kowane ɗan Bauchi sai ya kai shi ma zai iya ba da zakka wani. Kuma kun san nisabin zakka shine naira 459,000 a yanzu. Kowa sai zama kafin baɗi yana da wannan kuɗin yadda shi ma zai iya cire wani. To me yasa ba a yi? A cikin mutanen da suke ba da zakka, in ka tara cikin mawadata, wallahi bai wuce a ce in ka tara cikin yatsu sai a ce mutum ɗaya yana yi. Shi ma za ka samu cikin waɗanda suke yi ɗin kuma cikin yatsu waɗanda suke bayarwa yanda Allah ya ce su kuma kaɗan ne su ma. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa a gane. Zakka tana da sharuɗa, ba za mu faɗaɗa ba a cikin matsaloli na fikihu. Wanda suka fi fitowa fili daga ciki masu amfani gare mu shine alhurriyatu wal islamu wa imtilakun nisab da kuma mudiyul hawl. Mutum ya zama musulmi, don in ba musulmi ba ne ba za a karɓa ba. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Sannan ya zama kuma yantacce ne ba bawa ba, don duk abin da bawa ya mallaka na ubangidansa ne, don haka ubangidansa ne zai cire zakar ba shi ba. Sannan daga cikin imtilakun nisab, ya zama abin da ka mallaka ya kai nisabi. Ya kai ne nisabi. Za mu zo mu ji yadda nisabi yake. Na gaba shine ya zama ya cika shekara, nisabin da kake da shi ya kai har ya kewayo, shekara ta kewayo ta same shi. An gane ko? Waɗannan su ne sharuɗa. Amma wannan nisabin banda abin da ya shafi kayan amfanin gona. Kayan amfanin gona a wannan maganar shekara, shi ba sai shekara ta zagayo ba, lokacin da ya nuna za a girbe, to a lokacin da yake zama ya zama wajibi. An fahimta ko? Lokacin da ya nuna ya kai a girbe, a lokacin ne ya zama wajibi. Za mu zo mu ji bayani a kai dalla-dalla. Idan mutum yana da dukiyar da ta kai zai ba da zakka, amma shi kuma duk dukiyarsa tana hannun bashi, ya ba da basussuka, yana da kuɗi ya kai nisabi, to shi wannan baya zama wajibi ya cire zakka, sai dai in ya zama wanda ya bashi bashi din mawadaci ne wanda ya tabbatar da cewa ana iya biyansa a koyaushe, in lokacin yayi zai biya shi. Wannan shine zance mafi rinjaye daga cikin zantuka na malamai. Ba ni so in faɗaɗa kan wannan. Amma in ya zamana wanda ba zai, wato wanda ya bashi bashin wanda mu'sir ne, wanda shi ma bai da hali sosai, ba mawadaci ba ne, to shi zai bari sai ranar da Allah ya sa aka biya shi, in ya tara kuɗin daga baya sai ya cire na shekara guda ɗaya kadai. Akwai malaman da suke gani cewa kwata-kwatan ana bin ka bashi to babu zakka, sai ranar da aka biya ka tukunna ka fara cirewa. Abubuwan da ake cire zakka a cikinsu guda huɗu ne kadai, ba na biyar. Abu na farko shine annaqadain, wato az-zahab wal fidda wa ma yaqumu maqamahuma, da zinariya da azurfa da abin da yake zama a madadin su. Jiya mun yi bayani wajen riba yanda kuɗaɗe suke zama a madadin zinariya da azurfa ko? To da zinariya da azurfa su ne al'asul, da duk abin da yake bin su na kuɗaɗe su ne abu na farko daga cikin wanda ake cire masa zakka. Abu na biyu shine wato dabbobi na gida, al'an'am kenan. An gane ko? Dabbobin gida. Dabbobin gida waɗanda akwai zakka a cikinsu su ne guda hudun nan: minal ibil ithnain wa minal baqar ithnain wa minal ma'az ithnain wa minal da'n ithnain wa minal ma'az ithnain. An gane ko? Dangin raƙuma, dangin shanu, dangin tumaki da dangin awaki, mazansu da matansu, samaniyata azwaj kenan, sun zama takwas. Waɗannan su ne abubuwan da ake cire musu zakka daga cikin dabbobi. In mutum yana da dawakai ba zakka a ciki. In mutum yana da jakai ba zakka a ciki. In mutum yana da kaji da agwagi da waye, duk waɗannan sai dai in sun zama cikin urudu tijara, su kuma za mu je su a nan gaba. Haka dai waɗannan su ne wanda ake cire musu zakka min ainiha, daga asalin abu. Abu na uku wanda ake cire masa zakka shine wato alhububu wa thimar, abin da suke ƙwayoyi na wanda aka shuka ƙwaya da kuma kayan amfanin gona wanda mutum ya noma, wanda ya noma a kan ƙasa. Kun gane ko? Sannan abu na huɗu kuma wanda ake cire mazaka shine urudu tijara, kayan da ake yin kasuwanci da su, hajar da ake saye don a sayar, ana jujjuya su don saboda a maida naira ta dawo naira biyu. To waɗannan kayayyakin su ma za a zo a musu kima a cire musu zakka. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda ake mene ake cire musu zakka. In banda su ba a cire wani abu zakka. Za mu zo mu ji bayanin yadda ake cire zakkan kowanne daga cikinsu. Shi yasa ba a cire zakka daga cikin abin da ya zama ba wannan ba. Gidajenka wanda ka mallaka don ka shiga, ko da kana da gida 10 ne, kana kwana a ɗaya, bayan kwana 10 ya ka sake dawa daga farko, wannan ba zakka a ciki. Haka gidajen haya wanda ka sa haya a ciki, babu zakka a cikin gidajen, sai dai in kuɗin hayan ne ka tara shi ya shekara, wannan kuma daban. Haka motocin haya wanda ake haya da su, haka jirage da ka mallaka wanda ake haya da su, dukkan su ba zakka a ciki, sai dai kuɗin da suke kawowa shine akwai zakka a ciki. Jama'a, an gane wannan da kyau? Haka kuma kayan abincin da ka tara a gidanka, ko da nawa ne, saboda a ci, shi ma wannan duk babu zakka a ciki. In ka sayo su, sai dai in ka sayo don ka sayar, wannan shi kuma abu ne daban. An gane ko? Abu na gaba shine zakka, tunda haƙƙi ne na Allah, ko da mutum ya mutu, in dai ta riga ta zama wajibi a kansa, sai an cire. Shi yasa lokacin cire zakka yayi, mutum yana cikin lissafi bai cire ba sai faɗi ya mutu, to a cikin kuɗin gadonsa sai an cire, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shine na farko da za a fara biya kafin a biya basussukan mutane. Kun gane wannan ko? Don haka dole sai an cire zakka in mutum ya mutu bai biya ba. Shi yasa ko da mutum yana kin cirewa sai ya mutu, to yana mutuwa kuma gada sai kun cire haƙƙin jama'a an bayar kafin daga baya ku raba gado. An gane wannan ko? Bisa ga zancen da ya fi rinjaye kenan. Sannan kuma sai mu je kan babu na gaba, shine yaya ne wanda ake kakkasa yanda ake ba da kowanne daga cikin abubuwa guda huɗu nan da muka ce akwai zakka. Mu fara da wato dabbobi. Dabbobin gida na ce su ne kaɗai wanda ake cire zakka da su. Abu na farko daga cikin dabbobin gida shine raƙuma. Ba kwa da su ballantana a muku, bari dai a yi shi a dunkule. Raƙuma ba a cire musu zakka in su ɗaya, biyu, uku, huɗu ne, sai sun kai guda biyar. In sun kai guda biyar ɗin kuma har zuwa 10, har zuwa 15, har zuwa 20, har zuwa 24, ba a cirewa daga jinsin raƙumi, sai dai a cire daga cikin tumaki ko awaki. Saboda haka in sun kai biyar za a cire tinkiya ko akuya ɗaya, in sun kai 10 za a cire tinkiya ko akuya biyu, in sun kai 15 za a cire uku, in sun kai 20 za a cire huɗu, har zuwa 24 duk guda huɗu za a cire. Suna kaiwa 25 shine za a fara cire raƙumi daga cikin raƙuma. An gane wannan? In sun kai guda 25 to ana cire abin da ake cewa bintu makhab. Bintu makhab ita ce wadda ta kai shekara ɗaya, ta cika shekara ta ɗaya ta shiga ta biyu, ita ce bintu makhab. Ita ce wadda uwarta tana da ciki kenan. Ba wai dole sai uwarta ta yi cikin ba, ko da uwarta ta mutu ta zama bintu makhab. Kun gane wannan ko? Abu na biyu shine idan daga 25 ɗin nan suka kai har zuwa 35, duk haka ne. Daga sun kai 36 har zuwa 45, shi kuma za a cire bintu labun. Bintu labun ita ce wadda ta cika shekara biyu ta shiga ta uku, ita ce wadda uwarta ta haihu ta fara shayarwa. Kun gane wannan? Daga kan 45 har ya kai guda 60, nan kuma 15 za ka ƙirga, ba goma goma ake kirgawa, har ya kai guda 60, shi kuma za a cire abin da ake ce hikka. Hikka ita ce wadda ta cika shekara uku ta shiga huɗu. Summiyat hikka li annaha tastahiqqu an yatruqaha al-fahl, saboda ta kai lokacin da za a iya barbaranta, ta cika shekara uku kenan. An gane ko? Daga kan 61 har zuwa 75, kaga nan ma guda 15, shi kuma za a cire wato jaza'a, ita ce wadda ta kai shekara 4. An gane ko? Daga nan kuma in ya kai zuwa 90, shi kuma za a cire bintu labun guda biyu. Sannan in ya kai kuma zuwa 120, shi kuma za a cire bintu, a za a cire hikka guda biyu. Daga nan kuma duk yanda ya sama, a cikin kowane 40 za a cire hikka, za a cire bintu labun, a cikin kowane 50 kuma a cire hikka. Jama'a an gane? In kuna da raƙumi sai ku tambaya, in ba ku da shi ku shiru. Daga wannan sai kuma raƙuma, ai sai kuma shanu. Shanu shine wanda galibi a iya samu mutane suna da su. In kana da saniya ɗaya, biyu, uku, 10, 20, 29, ba komai a ciki, illa an ya sha a rabuha, in ji manzon Allah sallah. Sai dai in kai kana so ka yi sadaka saboda Allah, to sai ka cire sai ka bayar, amma babu wajibi a kanka. In kana da su har guda 29 da rabi, sai ya kai guda nawa? 30. Menene da rabi? Shine na 29 tana da ciki, kaga dubban da su. To sai sun kai guda nawa? Guda 30. Suna kaiwa guda 30 zaka cire tabi'un au tabi'a, shine wanda yake raka uwarsa, dan shekara ɗaya kenan, ya cika shekara ɗaya tam har ya shiga ta biyu. Ko mace ko namiji, duk wanda ka cire yayi. Amma a wancan da muka faɗa na raƙuma, shi mata mata ake cirewa. An gane jama'a? Idan suka kai 40, to shi kuma zaka cire abin nan, zaka cire musinna. Musinna ita ce wadda ta kai shekara 2, ita kuma ta shiga ta nawa? Ta uku. Bari sake faɗa, idan sun kai 30, ƙasa da 30 ba zakka a shanu, sai sun kai 30. Daga sun kai 30 za a cire ɗan shekara ɗaya. Daga sun kai 40 kuma za a cire ɗan shekara 2. Jama'a an gane? Shi calculation ɗin mai sauƙi ne. In suka wuce haka, to duk lokaci fi kulli 30 tabi'a wa fi kulli 40 musinna. Duk lokacin da suka wuce haka, to cikin kowane 30 za a cire ɗan shekara ɗaya, cikin kowane 40 za a cire ɗan shekara 2. Jama'a an gane? Kenan in kana da guda 60 za a cire ɗan shekara ɗaya ɗaya guda biyu, in kana da guda 70, ɗaya ɗan shekara ɗaya ɗaya ɗan shekara 2. An gane? In kana da su sun wuce haka, sai ka yi lissafi kamar yadda muka faɗa. Wannan shine zakkar shanu. Daga nan kuma sai na me? Sai na tumaki. Da tumaki da awaki duka hukuncin su ɗaya ne, mazan su da matan su. An gane wannan ko? Abu na farko shine ba a cire zakka daga cikin tumaki ko awaki idan ɗaya ne ko 10 ko 20 ko 30 ko 39 da rabi.
Sai sun kai 40 kafin ake fara cirewa. An gane jama'a? Sai sun kai nawa? 40, illa an yasha a rabbuha. Sai dai in kana so kai sadaka saboda Allah, nan zaka iya cirewa. Amma in dai ba su kai 40 ba, ba dole ba ne. Daga sun kai 40 to ya zama wajibi ka cire ɗaya. Haka 50, haka 60, haka 70, haka 80, haka 90, haka 100, haka 110, haka 120, haka ɗari da nawa da ashirin, duka za ka cire ƙwaya ɗaya ne. Sai ya kai 121, an ƙara ɗaya daga kan 120, shine za ka cire biyu. Daga nan har zuwa 200 za ka cire biyu ne. Jama'a, an gane wannan? Da kan 201 zuwa 300 shi kuma za ka cire guda uku. To daga nan kuma kowane 100 sai a ce ɗaya. In kana da guda 500 ka cire nawa? Biyar. 600 shida, 700 bakwai, 1000 guda 10. An gane wannan? Wannan shine yadda ake cire zakar tumaki da awaki. Kun gane lissafin? Na san kun gane. To sai wasu matsaloli da suke da alaka da zakar dabbobi. Matsala ta farko ita ce ba a cire zakar dabbobi, baya zama wajibi sai ya cika sharuɗa biyu. Sharaɗi na farko shine ta zama sa'ima. Sa'ima ita ce wadda take zuwa kiwo da kanta, ba ka ɗaure ta a gida ba ne kana sayo mata kayan abinci. Wannan shine ita ce masabar jumhur. A masabar malikiya wannan mafhumin baya aiki, don annabi sai ya ce wa fil ghanami fi sa'imatiha, amma lallai yana aiki. An gane ko? Wannan shine zance mafi rinjaye. Duk mutumin da yake da tumaki ko yake da awaki ko yake da shanu ko yake da raƙuma, amma ya ɗaure su a gida ne yana siyo musu kayan abinci, ko ana zuwa ana yanko ciyawa ko ganye ana zuwa ana ba su, ba sa tafiya su ci na bilis, to wannan babu zakka a kai ko guda nawa ne. Jama'a, kun ji wannan maganar? Ita tafi rinjaye daga cikin zantukan malamai, saboda hadisi ne yake akan ta gangariya. Abu na biyu wanda shi ma wala Allah mutane ba sani ba shine cewa ba a cirewa sai dai ma uidda linnasal, sai dai mutum abin da ya ajiye don su hayayyafa yana kiwon su. Amma abin da mutum ya ajiye don su riƙa masa aiki, ka sayo shanu don su zama suna huɗa kaɗai, kun gane ko? Ka sayo raƙuma don su rinka ɗaukan kaya kawai, to ya zama kamar motocin haya ne da muka yi bayani, kaga ba zakka a cikin su. Kun gane magana? Amma abin da ka ajiye don kai kiwo su hayayyafa shine wanda akwai zakka. Amma duk wanda ka tara don su riƙa maka aiki ba don su yi su kai kiwo ba, to wannan ba sa daga ciki. Jama'a, an gane wannan ko? Wannan shine sharuɗa guda biyu da ya kamata a gane. Abu na gaba dangane da matsalolin da suke da alaƙa da wato zakar dabbobi shine in an zo cire zakar dabbobi wani iri ake cirewa? Ana cire daga cikin 'yan tsaka-tsakiya ne. Ba a cire harima, ba a cire hazila, ba a cire karima, ba a cire hamil, ba a cire rubi, duk wannan ba a cire su. Wanne ne hazila ko harima? Tsohuwa wanda da ramammiya ba a cire su, ke ƙasa su ba da su ake yi ba. Wannan saboda a taimaka wa talakawa, haƙƙin talaka ne a nema masa mai ɗan kyau. Sannan ba a cire karima wadda take ƙosasshiya wanda aka ba ta kulawa ta musamman, shi kuma saboda a kula da shi kuma haƙƙin shi ma mai kaya. Kamar yadda ba a cire uwar garke, don manzon Allah ce wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, kar ka yadda ka je cirewa kuma ka cire na fa'is wanda suka fi kyau, wanda aka kula da su, da wanda aka dandake, da wanda aka masa hidima, an ba shi abinci sosai, an kula da shi, ko wanda mai shi yake so kullum yana zuwa yana shashafa shi, kar ka ɗauke shi, ba shi ake cirewa ba, sai dai a cire daga cikin tsaka-tsakiya gama gari. An gane wannan? Saboda la tazlimuna wala tuzlamun, adalcin musulunci, kar a cuci talaka, kar a cuci mai kaya. Kamar da ba a cire mai ciki, kamar da ba a cire mai shayarwa. In an cire mai ciki an cuci mai kaya, in an cire mai shayarwa an cuci ɗanta. To musulunci yana kulawa har da 'ya'yan dabbobi. Jama'a, an gane wannan ko? Amma manzo Allah sai ce illa an yasha al-musaddiq, sai dai in mai kayan shi ya ga dama ya ce babban nan za a ɗauka, shikenan. Falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ya jira lada a wurin Allah. Yace shi mai cikin nan ya bayar, Ya ce shi mai yar ya bayar har da ɗanta ma a tafi da shi. Wannan duk ganin damansa ne, amma shari'a ba ta ɗora ya zama dole ba. An jama'a an gane? Matsala ta gaba da ya kamata a gane dangane da zakar dabbobi shine alkhalta, shine in kuna da kun yi haɗin kai, tumakinku ko shanunku na gamin gambiza ne, ba na mutum ɗaya ba ne, yaya za a yi? Khalta ya kasu kashi biyu, akwai khaltatu a'yan, akwai khaltatu awsaf. Khaltatu a'yan shine da kai da wani da wani da wani kun haɗu, amma ba a riga an raba an san na waye ba ne. Babanku yana da shanu guda 100 sai faɗi ya mutu. Yanzu ku kuma ku uku ko ku huɗu ku ne masu shanu, amma ba a raba an ce kaza na wane guda kaza na wane ba, naku ne gaba ɗaya, duk mai buƙata ya zo ya taɓa a ciki. Ko kuma mun haɗa kuɗi da ni da kai, sai muka haɗa naira miliyan misali, sai muka sayo shanu, ba mu riga mun raba guda kaza naka guda kaza nawa ba. Kaga nan khaltatu a'yan. Jama'a an gane? Akwai khaltatu awsaf, shine muna da su suna haɗe a wuri ɗaya amma kowa da nasa, amma suna haɗe a wuri ɗaya suke kiwo. Ni ina da guda 20, kai kana da guda 30. Ni ina da guda ɗaya, kai kana da ɗaya, kai kana da ɗaya, mun haɗu mu 40, muna da tumaki 40. Kun gane magana? Ko muna da shanu guda 30, amma mutum biyu suna da ɗaya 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 ɗaya, sauran guda 28 ɗin duk na mutum ɗaya ne. Wannan khalqatu awsaf kenan, kowa da nasa ya san nasa kuma. To khalqatu a'yan ba wata mushkila, tunda an riga an san dukkan su a haɗe suke a wuri na mutane ɗaya ne ko. Sannan khalqatu awsaf shi kuma na mutane daban-daban. To waɗannan zakka takan zama wajibi ne a cikin su in an samu sharuɗa guda uku. Kuna so ku ji su? Sharaɗi na farko shine ya zama wato an yakuna al-majmu'u nisaban, ya zama in an haɗa su duka za su kai nisabi. Jama'a, nawa ne nisabin raƙuma? Guda biyar, sai a fara cire akuya ko tinkiya. Nawa ne mafi ƙarancin nisabin shanu? 30. Nawa ne mafi ƙarancin nisabin tumaki ko awaki? 40. A sai kun ci muku jaraba? A ba sai na muku ba. To a taƙaice dai kun fahimci cewa nisabi ko? To in an haɗa su su zama sun kai nisabi, in ba su kai nisabi ba ba wata matsala. An haɗa shanu ko an haɗa raƙuma ko na mutum ɗaya da na mutane da yawa, in dai ba su kai nisabi ba wannan ba matsala. Na farko. Sharaɗi na biyu shine duka biyun ko kuma duka ma'abota shi an ya kunu min ahli zakka, su zama dukkan su waɗanda suka cancanci zakka ne, waɗanda aka ɗora musu zakka ne. Mu biyu, ina da tumaki guda 20, kai ma kana da tumaki guda 20, suna haɗe a wuri guda. Kuna jina? Amma ɗayan musulmi ne, ɗaya kuma ba musulmi ba ne. Ɗaya musulmi yana da guda 20, ɗaya kuma nashi shi ba musulmi ba ne. Wanda ba musulmi ba har da shi a cikin zakka? Ban da shi. To babu zakka a nan. Za mu yi la'akari da mai guda 20 shi musulmi ne kaɗai. Kun gane magana? Ko kuma ɗaya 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 kuma bawa. To amma nan akwai haƙƙi, sai a cire saboda wancan ubangidansa, in ubangidansa ya cancanci zakka, in musulmi ne kenan misali. Kun fahimci wannan? Sharaɗi na uku shine su zama sun haɗu a cikin abubuwan da dabbobi za su iya haɗuwa. Dabbobi suna haɗuwa ne cikin abubuwa guda biyar. Dabbobi suna haɗuwa cikin abubuwa guda nawa? Guda biyar. Na farko almirah, almarah ko almarah, sai almasrah, sai almahlab, sai alfahal, sai kuma almar'a. Abubuwa guda biyar. Abu na farko shine wato almasrah, ko kuma dai tukun farko almarah, shine inda ake wato inda suke kwana ya zama wuri ɗaya ne. In sun zo, in ɗaki ne, in an musu rumfa ne, in shinge ne, in ina ne, inda dai aka sa su, in garke ne, suna zuwa maɗaurinsu inda ake tara su wuri guda ne. Amma in mun dawo daga kiwo, ni wurin kwanan nawa daban, kai wurin kwanan naka daban, to bara a haɗa su tare ba. Ya zama cewa wurin kwanan su mene? Wuri ɗaya ne. Akwai saɓanin malamai dangane da mene wanda suke haɗe, amma ina gaya muku, ina tantancewa in tatse kawai sai in ɗauki wanda ya fi rinjaye saboda takaitaccen lokaci. Kun gane ko? Abu na biyu shine almasara. In an tara su za su tafi kiwo, a ina suke taruwa in za mu kora su? Muna yin kiwon su tare, ana haɗa su a wuri guda. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine almihlab ko almahlab, inda ake aje su domin a rinka tatsan nonon su. Ya zama wurin da aka aje don tatsa su wuri ɗaya ne. Galibi duk abin yana koma wuri ɗaya ko. Na huɗu, sun haɗu akan alfahal.
Waɗanda suke musu barbara ya zama suna haɗe. Amma in ya zama an ware su, masu yin mai yin barbara ma waɗannan nashi daban, wannan ma nashi daban, kar naka ya shigo cikin nawa, wannan ma ba su haɗu ba. Sannan abu na ƙarshe shine almar'a, in sun je suna kiwo a wuri ɗaya. Amma in dai in mun je ga wurin kiwon wancan, wurin kiwon wannan daban, mai wanda zai je kiwon naka daban, wanda zai je kiwon nawa daban, an zo sai a raba su, to shi ma ba su haɗu ba. Jama'a an gane? A taƙaice dai su tafi kiwo tare, su dawo tare, a yi hidimomin arziki da su tare. Jama'a an gane wannan? Sannan su kwana a wuri ɗaya. Wannan shine ake ce al-khalq, wanda suke haɗe kenan. To in an cika wannan, to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yujma'u baina mufarraq wa la yufarraqu baina mujma, baina mujtama. Wanda suke haɗe ba a raba su, wanda suke rabe ma ba a haɗa su. Me ma'anar wannan? Shine idan suna haɗe a wuri ɗaya yanda na yi bayanin nan, kaza naka ne adadi kaza na wane, ko dukkan su namu ne amma ba a san na waye guda kaza na waye guda kaza ba, to za a cire musu zakka. Bai halatta ba sai an zo zakka kai kuma sai ka ware naka, sai ka ce ai ni ɗaya in an haɗa na wasu 20 ne, ya kuma za a cire zakka? A'a, sai an cire. Yanzu ga ni ga alarama, ina da tumaki guda 20, yana da guda 20, sun zama nawa? 40. To an zo za a cire guda nawa? Guda ɗaya. Haka ina da 30, yana da 30, 60, guda nawa za a cire? Ɗaya. 40 da 40, 40 da 40, ɗaya za a cire tun da a me suke? A haɗe. Na ce muku kuma in dai suna haɗe ba a cire zakka sama da ɗaya sai sun wuce 120. Haka in muna da guda 110, 119, 120, duka nawa ne? Duka za a cire ƙwaya ɗaya ne tunda suna haɗe da ni da shi. Kenan za mu iya cin gajiyar haɗuwarsu ta yadda ƙwaya ɗaya za a cire ko da suna da yawa, matuƙar ba su kai yadda za a cire biyu ba. Jama'a an gane wannan? To in aka cire guda ɗaya muna da guda 40, ya za mu yi? In a cikin nasa aka ɗauka sai ya mun cikon rabin kuɗin wancan, shikenan. In a cikin nawa aka ɗauka, ai in a cikin nasa aka ɗauka sai in masa ciko, in a cikin nawa aka ɗauka sai mun ciko. An gane wannan? Shikenan. Ko kuma mu haɗu da ni da shi sai mu sayi guda ɗaya wanda take daidai wannan nisabin sai mu saya, sai mu bayar, shikenan. Jama'a an gane wannan? Shi yasa aka ce ba a raba wanda suke haɗe. Za ku iya cin moriya ƙarƙashin ba a raba wanda suke haɗe, ta yadda in sun kai 100 da wani abu za a cire ƙwaya ɗaya ne, matuƙar ba su kai yadda za a cire biyu tun da a haɗe suke, za a ɗauke su a matsayin na mutum ɗaya ne. Kun gane wannan ko? Kaman kuma la yujma'u baina mufarraq, ba a kuma haɗa wanda suke rabe, ba a haɗa wanda suke mene? Suke rabe. Ina da guda 40, shi ma na da guda 40, daban-daban suke, ba su haɗu kamar yadda muka faɗan nan ba. In an zo nawa za a cire? Ɗaya a nasa, ɗaya a nawa. Kun gane ko? Da muka ji mai karɓan zakka zai zo sai muka haɗa su a wuri ɗaya. In ya zo nawa zai cire? Ɗaya. Shine manzo Allah ce kar a yi wannan khashiyata sadaka, don kana jin tsoron ba da zakka, kar ku yi wayo, kar ku haɗa abin da yake rabe, kar ku raba abin da yake haɗe. Jama'a wannan an gane shi ko? Shine matsalan alkhal. Amma kuma in suna rarrabe, ɗaya a nan, ɗaya a can, ɗaya a can, in dai an haɗa su duka za su kai nisabi, kuma naka ne duka, mallakar ka ne, to ko da ba a wuri ɗaya suke ba duka za a cire zakka, in ji jumhurin malamai. Imamu Ahmad shi ya saba a nan, amma zancen jumhurin malamai ya fi nasa ƙarfi. Allah ya saka wa Imamu Ahmad da alheri. Saboda haka in kana da tumaki guda 10 a nan, kana da guda 10 a Kano, kana da guda 10 a Sokoto, kana da guda 10 kuma a Saudi Arabia, in ka haɗa sun zama nawa? 40. To za ka ba da zakka tun da dai naka ne. Shi a wurin Imamu Ahmad in dai har ya wuce inda za a yi ƙasar, in dai har ya kai inda za a yi ƙasar tsayin tsakanin nan da can, to za a raba su. Amma zancen jumhuri ya fi ƙarfi akan zancensa. Na'am. Abu na gaba shine yanzu dai mun gane yadda ake cire zakkan dabbobi ko? Kuma an gane irin kimar abin da za a cire da kuma nisabinsu. Wanda yake neman ƙarin bayani, duk wanda yake da dabbobi sai su samu malamai na fiqh sai su masa bayani dalla dalla ya ake. Abu na gaba shine zakkar kayan abinci, kayan amfanin gona. Shi Allah ce wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Duk abin da Allah ya baka na amfanin gona akwai zakka a ciki. Kayan amfanin gonan da ake cire zakka a ciki akwai ɗan saɓani, amma ina gani masaban Malikiya ta fi ƙarfi a nan, cewa ma yuqtatu wa yuddakha, duk kayan abincin da ya zama Wanda ake iya ɗaukansa a matsayin abinci ne, food crop, wanda ake yi domin a ci, a yi mai domin a ajiye a ci. Ko a kun san food crops da cash crops ko? To abin da ake yin su domin saboda a ci, sannan kuma ya zama wa yuddakar, abin da ake iya ajiyewa ya zauna, ko da ana ajiyewa a ci, amma kuma ba wanda za a iya ajiyewa ya daɗe ba ne. Kun gane ko? Kamar garuruwan da iya abincinsu shine vegetables, mutanen China da mutanen Japan yawanci vegetables su suka fi ci, amma kaga la yuddakar, ba a iya ajiye shi ya daɗe, to wannan shi ma banda shi kenan, banda vegetables, banda abubuwan da suke kayan gwari, banda waye, duk abin da ake iya ajiyewa. Masara ta shiga ciki, dawa, acca, shinkafa, gero, waye waye ko, sannan wake, sannan gyada, duk abin da ake tatsa mansa shi ma har da shi, duk abin da ake cire masa mai shi ma har da shi kenan, har da gyada a ciki ko har da su kwakwa kenan, in wanda kwakwan manja da sauransu. An gane ko? Da dabino duk ya shiga ciki, domin ana ɗaukansa a matsayin abinci, duk da cewa mu a wurinmu yana matsayin abin marmari, amma ai abun abinci ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunansa, don su sun ɗauke shi a matsayin food crop ne. An gane ko? Na'am. To a taƙaice dai za a cire zakka a cikin wannan. Abin da ake cire zakkansa shine in ya kai wusuki biyu a biyar. Annabi sai ya ce laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaka, sai ya kai wusuki 5. Ko wusuki ɗaya shine sa'i wato 60 kenan, sa'i 350 shine yake zama haka. A iya kiyasin mu na nan shine kamar buhu 6, irin wannan buhuna namu wanda ake ɗurawa mai mudu 80 80. Duk wanda ya shuka abin da ya kai buhu 6 to akwai zakka. Kuma yanda ake cire zakansa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka sha wahala ne ka noma, to za a cire nisful ushir, rabin 1 bisa 10. Amma in ruwan sama ne ya buga maka, to za a cire 1 bisa 10. Jama'a, in kana da buhu 10 misali, amma kai ka je ka shuka, ruwan sama ya zo ya buge shi, ka je ka noma, ka je ka yi wa, za ka cire buhu nawa? Buhu 1. Amma in kayan lambu ne wanda ka masa bayi, ana ɗebo ruwa, ana shan wahala, ka yi ta kashe kuɗi ko ka sha wahala, wannan shi kuma rabin hakan ne za a cire kenan. In mu buhu 10 za a cire nawa? Rabin buhu 1. Jama'a, an gane wannan? Wannan a taƙaice shine yadda ake cire zakan abin nan. Sai kuma zakan kuɗi. Shi zakan kuɗi in ya kai dinari 20 ko kuma dirhami 200, ana cire wato rubu'ul ushir, rubu'in 1 bisa 10, shine 1 over 40 kenan. Bari muku misalin sa kawai a taƙaice da kuɗi. Mu a kuɗi wanda yake mikidarin wannan shine yanzu naira 459,649, 459,649 naira kenan, shine nisabin na yanzu. To in kana da wannan ko kuma zinariya wanda ta kai wancan abinda muka faɗa, to in har ya kai shekara za ka cire masa 1 bisa 40 kenan. In kana da a cikin kowane naira 100,000 za a cire 2,500. Kun gane misali? A cikin kowane naira 100,000 za a cire nawa? 2,500. In kana da naira miliyan 1 misali, nawa ne nisabinsa kenan? Zai zama naira 25,000 kenan. Kun gane magana? Wannan shine a taƙaice yanda yake na kuɗi. In mutum yana neman ƙarin bayani shi ma sai ya tambayi malaman fiqh. Abu na ƙarshe shine urudu tijara, duk abin da aka tada shi domin saboda me? Saboda a rinka kasuwanci da shi. Duk abin da kayan shago da gidaje wanda kake saya ka sayar, da filaye wanda kake saya ka sayar, an gane, da duk abin da mutum da yake saya don ya sayar don a rinka juya kuɗin, to shine urudu tijara. Shi kuma za a dubi jarin ne, in dai jarin ya kai nisabi, to baɗi in ya zagayo lokaci ya zo, to sai a yi lissafin kayan duka da uwar kuɗi da riba da kuɗin da yake hannunka yanzu da sauran kayayyakin da suke cikin shago, to su kuma an haɗa su duka sun zama naira miliyan 2, sai a ce zakanka naira 50,000. Kun gane misali? Sun zama naira miliyan 1, zakanka 25,000. Kun gane maganar ko? Wannan shine yadda ake cire na cikin urudu tijara. Amma ya zama abin da ka saya don ka sayar, ko da ka ajiye ne don yayi tsada ka sayar, duk yana ciki. Amma abin da ba don ka sayar ba, gidajen haya da motocin haya da sauransu, wannan duk ba sa cikin zakka. Jama'a, an gane? Saboda lokaci ya kure za mu tsaya a nan. In mutum yana neman ƙarin bayani sai ya nemi malamai na fiqh su masa ƙarin bayani, ko kuma ya je shari'a commission. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu a'lam. Akwai.
Sanarwa ko a kusa yarda gare shi ta hanyar Sa'id ibn Jubair yake cewa yuqalu yawmal qiyamati li akili riba khudh silahaka lil harb. Ranar kiyama za a ce wa wanda yake cin riba, sai a ce ɗauki kayan yaƙin ka kawai ku yi yaƙi da Allah yanzu. To kaga mutum ya gwammace asarar duniya ko da zai talauce ne sakamakon in bai ci riba ba, sama da a ce ya je ranar kiyama Allah ya ce masa ya shirya su yi yaƙi. Ubangiji ya ce fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ayar tana nufin cewa duk wanda ya ƙi cin riba, ya ƙi barin cin riba a cikin al'umma, to shugaba dole ya tsawatar masa. Idan ya ƙi bari, to dole shugaba ya wakilci Allah da manzonsa a yaƙe shi, a kashe wannan mutumin, hukuncinsa kisa. An gane ko? Ya ce faman kana muqiman ala riba la yanzi'u an kana haqqan ala imamil muslimina an yastatibahu fa in naza'a wa illa daraba unuqahu. Abdullahi dan Abbas ya ce wajibi ne akan shugaban musulmi ya hana mutane cin riba. Wanda ya ki kuma to ya kira shi ya nuna masa abin da kake yi hukuncinsa kisa, don haka ka tuba ka bari. In ya ki bari kuma to ya sare wuyansa. Saboda cin riba, kamar yadda muka yi bayani a darasin baya, kashe kai ne, kashe al'umma ne, kashe tattalin arzikin ƙasa ne. To duk wanda zai kashe kansa, ya halaka al'umma, ya halaka tattalin arzikin al'umma, ya sanya mutane cikin kakanikayi sakamakon cin riba, mai hukuncin a bar shi jama'a? Mai amfanin barinsa a cikin al'umma? Shi yasa hukuncinsa shine a kashe shi ya bar bayan ƙasa. Matukar zai ruguza ƙasa, ya ruguza al'umma, sannan kuma shi ma zai kashe kansa. Al-Imam Al-Hasan al-Basri da shi da Ibn Sirin, Allah ya musu rahama, daga cikin magabata suke cewa mutanen nan da suke harkar riba a tsakaninmu yanzu, suka ce wallahi wajibi ne in dai akwai shugaba na musulunci mai adalci, to wajibi ne ya hana su. Ya ce li annahum qad adinu bi harbin min Allah wa rasulihi, don waɗannan mutane sun yi shelar yin yaƙi ne da Allah da manzon Allah. Walau kana ala nasi imamun adilun lastatabahu, suka ce inda akwai shugaba mai adalci akan mutane, da ya kira waɗannan mutane ya nemi su tuba. Fa in tabu, in sun tuba a zauna lafiya da su, wa illa wudi a fihi sala, in ko ba haka ba dole a ɗauki makami a yaƙe shi. Jama'a an gane wannan ko? Don haka dai illar da take cikin cin riba da kuma ta'amuli da ita a tsakanin mutane ba karamar illa ba ce, tunda har aka ce hukuncin mai aikata ta shine a kashe shi. Sai Allah ya ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Amma in kuka tuba, bi ma'ana kuka daina cin riban, kuka tuba kuka ce ba za ku karɓi ƙarin ba, to Allah bai cuce ku ta hanyar a ƙwace hadda iya abin da kuka tara na halal ba. Wanda kuka tara ta hanyar halal, falakum ru'usu amwalikum, ay falakum ma bazaltum min ghairi ziyadatin alaihi wala naqsin alaihi wala naqsin min. Duk abin da ba a yi ƙari ba to za ku karɓi kayan ku, shari'a ba za ta rage muku ba, kamar yadda ku kuma ba za ku ƙara wani ba. Shine falakum ru'usu amwalikum. Uwar kuɗin ka ba da bashin ₦1,000, sai aka ce in an zo biya a ƙara da 200. To don daga baya an gane cewa riba ce, shari'a ba za ta ce 1,000 ya zama haramun a kanka ba, a'a, falakum ru'usu amwalikum, karɓi 1,000 ka. Kun gane magana? La tazlimun, kar ka yi zalunci. Don haka wannan 200 ba kamar masa kayansa. Wala tuzlamun, kana ba za a cuce ka a ce an ƙwace maka daga cikin wannan 1,000 ba. An gane wannan ko? Shine Allah ya ce wa in kana zu usratin aw wa in kana al-madin za usra. Wannan ya zama zu usra, ba a ce za usra ba kamar yadda yake a cikin wata kira'a an ce zu usra. Wannan abin nan tana aiki ne a wannan kanan, akwai kana tamma, Akwai naqisa. To kanan da kuka saba ji wanda tansibul khabar, an gane ko? To ita kana naqisa ce, amma wannan kanan ta amma ce, ta'malu amala wujida, ai wa in wujida zu usratin, shine ma'anar wa in kana zu usra, shi yasa ba a ce za usratin ba. An gane wannan ko? Fa nadhiratun ila maisara, shine wato a jira shi zuwa lokacin da zai samu sauƙi. Fa nadhiratun ila maisara, a wata kira'a ila maisura, duka ma'anar ɗaya ce. An gane ko? Sai Allah ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma ku yafi wa an tatruku ra'sal mali bil kulliyya lil madini khairul lakum in kana za usra. In dai bai da halin da zai biya sai ya sha wahala, to kawai ma ku yafe sai zama sadaka, shi fi muku alheri inda kun san ladan da yake ciki. Menene lada da take cikin ka ba da mutum bashi akan lalura don ya riƙe iyalansa, ko don rashin lafiya, ko don wani abu daga cikin lalurori na rayuwa, ya biya bukatansa, daga baya sai zama bai da halin da zai biya ka, sai kai kuma ka ce ka bar masa saboda Allah, ka yafe. Bari ku ji kaɗan. Hadisi ya tabbata daga Imamu Ahmad wanda ya ruwaito shi daga Buraida ibn al-Husayb, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin mithluhu sadaqa. Yace duk mutumin da ya ba da bashi wa wani matalauci amma bai da halin biya, shi kuma sai ya ɗaga masa kafa, bai ba ma ya yafe masa ba ne gaba ɗaya, sai ya ce masa na ƙara maka zuwa wani watan, lokacin da Allah ya baka ka kawo, ba damuwa. Ya gaya masa magana mai kyau saboda ya san da gaske yake yi. To kowane yini ɗaya shi kuma Allah yana sa ana sa masa kamashin iya wannan kuɗin yana shiga cikin account ɗinsa a matsayin sadaka, sadaka yake bayarwa. Yace sun sami'tuhu yaqulu man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin mithlahu sadaqa. An dan kwana biyu kuma sai naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ɗaga kafa wa wanda bai da halin biya da wuri sai ya daɗa jinkirta masa, to kowane yini ɗaya za a rinka bashi kamashin kamar ya ba da sadakar wannan kuɗin ne dubul ɗinsa sau biyu. Da ya ce sau ɗaya, yanzu kuma fa sau biyu. Ya ce sai na zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi magana biyu, da ka ce za a bashi gwargwadon wannan kuɗin, yanzu kuma ka ce za a bashi gwargwadon ninkinsa sau biyu, menene bambancin wannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine lahu likulli yawmin mithluhu sadaqatun qabla an yahilla ad-dayn. Wancan abin da nace da a rinka bashi gwargwadon wannan kuɗin kwatankwacinsa sau ɗaya kafin ya zo ya ce ya ɗaga masa ƙafa kenan, kafin bashin ya cika kenan. Ordinary bashi da ka ba wa mutum in saboda Allah ne kuma yana da buƙata ka bashi, to kullum ranar Allah da kake jira kafin ya biya ka za a rinka baka ladan gwargwadon wannan kuɗin a matsayin sadaka yana shiga cikin account ɗinka na lahira. Sai ya ce kuma fa'iza halal dainu fa anzarahu falahu bi kulli yawmin mithlahu sadaqa. Daga ranar kuma da ya zo bai da hali sai ka daɗa ƙara masa zuwa wani lokacin, to shi kuma sai a yi doubling ɗin abin da ake sa maka a account ɗinka, kullum sai a sa maka sau biyu biyu har zuwa ranar da Allah zai sa ya biya. Jama'a an gane wannan? To ina kuma ga wanda ya yafe ya ce na yafe maka. Hadisi ya tabbata daga Abu Qatadata al-Ansari a cikin Sahihu Muslim, yake cewa yana bin wani mutum bashi, wannan mutumin sai bai biya shi ba. In ya nemi haɗuwa da wannan mutumin sai mutumin ya waske, in ya nemi haɗuwa da wannan mutumin sai mutumin ya ɓuya, baya so su haɗu, yana jin kunya, yana jin nauyi su haɗu, gashi bai samu ya biya ba, lokacin biya kuma ya yi. Abu Qatada ya ce in ya gani yana ɓuya wata rana kawai sai ya je gidansa sai ya kira wani yaro, ya ce duba mun wane yana ciki? Ya ce yana ciki. Shi kuma Abu Qatada sai ya ce assalamu alaikum wane, na san kana gida ba haka ka fito. Kaga ko bai amsa ba ma yanzu ya san dole an gano shi kenan, sai ya fito. Da ya zo sai ya ce yaya aka yi kake ɓuya mun akan kuɗi na baka biya ni ba? Sai ce inni mu'sirun wa laysa indi shay. Yace wallahi na shiga hali ne na jarabawar rayuwa, bana da halin da zan biya ka, kuma ban da komi, na rasa yadda zan yi, kuma ina jin kunyar na karɓi bashin mutum amma a ce mu haɗu da shi ban biya shi ba. Sai ce Allahu annaka mu'sir, ka rantse da Allah da gaske kike yi cewa baka da halin da zaka biya ni, ka shiga cikin hali na wahala? Yace na'am. Yace tabbas ko na shiga cikin halin wahala ne. Fa baka Abu Qatada, Abu Qatada sai ya fashe da kuka. Yace halin da kake ciki kenan? Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man nafasa an gharimihi aw maha anhu kana fi dhillil arshi yawm al-qiyamah. Yace duk wanda ya wato ya taimaki mutumin da yake cikin hali na wahala bayan ya karɓi bashinsa kuma ya zo ya ce ya yafe masa, to lallai wannan yana cikin inuwar al'arshin Allah ranar kiyama, don haka je kana yafe. Ga hadisi na gaba, hadisi ne cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara yarda gare shi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, akwai kuma wata riwaya daga Abu Hurairah cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari akan wani dan kasuwa, kana tajirun yudayinun nas, dan kasuwa ne amma yana taimakon mutane, wannan in ya zo ya bashi bashi, wannan in ya zo ya bashi da kuɗi. An gane ko? Fa idza ra'a mu'siran qala li fityanihi, idan ya ga mutum mai halin wahala sai ya ce ma yaransa na shago, ya ce tajawazu anhu, ku sauƙaƙa masa, a masa sauƙi, kuma in ya nemi bashi a bashi, la Allah ya tajawazu anna, mu ma fa muna laifi wa Allah, mai wa Allah ya yafe mana, mu ma ya ɗaga mana kafa a wasu abubuwan. Fatajawaza Allahu anhu, sai Allah ya yafe masa wasu abubuwa. Ga abin da ya faru, wannan bawan Allah ya mutu, ya je ranar kiyama, ya je gaban Allah. Sai Allah ya ce masa, kai bawan Allah ɗan kasuwa, me ka zo da shi yau? Ranar kawo aiki ne. Sai ce wallahi Allah ban zo da komi ba, ni kan ba aiki ba komi. Aka ce lalubo dai, ya laluba ya laluba, ya ce shi wallahi bai zo da komi ba, salasa marrat, har sau uku. Can daga baya sai ya ce to amma dai rabbi innaka kunta a ataitani fadla mal, sai dai Allah kai ka san ka ban arziki sama da sauran mutane a inda nake, wannan fifikon dukiya da kamu a saman su, ni kuma wa kuntu rajulan ubayi'un nas, na kasance mai ciniki, ina sai da kaya, wa kana min khuluqi aljawaz, ni kuma ina da sauƙi a wajen kaya, fa kuntu uyassiru ala al-musir, in mutum ya zo sayan kaya yana da kuɗinsa sai in masa rangwame, in sayar masa da sauƙi, wa anzurul mu'sir, wanda kuma bai da kaya sai in bashi bashi, wanda bai da kuɗi a hannu, ina taimakon mutane da harkar kasuwata. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla ana ahaqqu man yuyassir, udkhulil janna. Sai Allah ya ce to kai ma kai sauƙi balle ni, ka zo ba aiki, je ka shiga aljanna, na yafe maka. Jama'a, kaga sauƙi, hanya mai sauƙi yanda 'yan kasuwa da attajirai masu kuɗi za su iya samun damar da za su karɓi lasisin aljanna tun suna duniya. Mutum ya zama dama da haikanka da aikinka za ka iya nema wa kanka aljanna, kuma da shi za ka iya nema wa kanka wuta. Ɗan kasuwa da ma'aikacin gwamnati da mai sana'ar hannu da kowane mutum zai iya nema wa kansa aljanna ta hanyar sana'arsa, kamar da kuma zai iya kai kansa ga wuta ta hanyar sana'arsa. Allah ya sa mu gane wannan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa in kana zu usratin fa nazaratun ila maisara, in mutum yana cikin halin wahala to a ɗage masa kafa har zuwa lokacin da zai samu dama ya biya. Wa an tasaddaqu, amma ku yi sadaka ku yafe masa, khairul lakum, shi yafi, in kuntum ta'lamun, inda kun sani. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, amma ku ji tsoron wani yini kuma wanda a cikinsa ne za a mai da ku ga Allah. Wani yini kenan jama'a? Yini ranar kiyama, ranar kin dillanci, ranar keke da keke, ranar da wanda ya nagari zai gani, wanda ya mai muni ma zai gani, gwargwadon abin da ka aikata, gwargwadon abin da za ka gani. Shine ranar da turja'una fihi ila Allah, za a mai da ku zuwa ga Allah a cikinsa. Sannan kuma kowace rai abin da ta aikata shi za a bata, ba za a tauye wa kowa ba, ba za a rage maka ladanka ba, la ya khafu bakhsan. Sannan kuma ba kuma za a maka a kawo laifin wani kuma a ɗora maka ba.
Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ba za a yi zalunci a kawo laifin wani a sa maka ba, kuma aikin da kai mai kyau kuma a rage, a'a, ba za a maka wannan ba. An gane wannan ko? Wannan aya da muka ji, Imamun Nasa'i ya rawaito cikin As-Sunan Kubra, kamar da Ibnu Mardawai da Ibnu Abi Hatim suka rawaito. Abdullahi dan Abbas ya ce hadhihi akhiru ayatin nazalat min al-Qur'an. Wannan ayar ita ce aya ta ƙarshe da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa Aisha nabiyyu ba'da nuzuliha bi tis'i layal, ay tis'a layal. Bayan wannan ayar ta sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ƙara kwana 9 ne kadai a duniya sai ya koma ga ubangijinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a, waɗannan ayoyi da muka ji sun yi mana bayani akan riba, kuma sai suka cika mana bayani da cewa da wanda ya ci riban da wanda ma baya ci, duk kowa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron ranar da zai koma ga Allah, sannan kuma a nuna masa aikinsa alhali ba za a tauye masa komai ba a ciki. Bayani dangane da waɗansu matsaloli da suke da alaƙa da riba, shin haramun ne ko sun halalta? Bayani akan hukunce-hukuncen abubuwa da muke ta'amuli da su a cikin harkokin yau da kullum na wannan zamanin. Na farko bayani akan bai'ut taqsid, na biyu bayani akan bai'ut tawarruq, na uku bayani akan bai'ul ina, na huɗu bayani akan al-mu'amalatu ma'al bunuk, mu'amala da banki, aiki a banki da sa kuɗi a banki da kuma sayan shiya a banki. Sannan at-ta'min, insurance, sannan kuma al-asum, shares. Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci a cikin wannan zamani namu na rayuwar mu ta yau da kullum. Bari ku ji bayani akan su. Na farko at-taqsid. Abin da ake nufi da bai'ut taqsid shine ka je ka sayi kaya a wurin mai shi, amma baka da kuɗi a yanzu, sai a ce maka daga baya ne za ka biya, amma za ka rinka biya ne instrumentally, za ka rinka biya ne kowane wata za ka rinka kawo kaza, ko kullum za ka rinka kawo kaza, ko kowace shekara ka kawo kaza, har zuwa lokacin da za ka gama biya, kaɗan kaɗan har ka gama. Wannan wanda ya baka bashi, mutum ɗaya ne ya baka, akan ya baka bashi kai kuma ka rinka biyansa wata wata har ka gama, ko kuma ma'aikatar ku ce da ta ɗauke ka aiki ta baka loan ɗin abin, sai ta ce za ta rinka cirewa a albashinka. Wannan duk ana ce masa bai'ut taqsid. Jama'a an gane shi? Menene hukuncin bai'ut taqsid? Bai'ut taqsid yana da sura kala biyu. Sura ta farko ita ce a baka kaya sai a ce maka za ka rinka biya da kaɗan da kaɗan har ka gama, amma iyaka kuɗin kayan yanda a yanzu ake sayarwa kuɗi a hannu haka za ka biya. Kun ji fuska ta ɗaya? Fuska ta biyu ita ce a baka kaya wanda ake sayarwa ₦50,000 kamar babur, jincin wanda ake sayarwa ₦60,000 a kasuwa misali, sai ma'aikatar ku sai ta baka loan, za ta rinka cirewa albashinka a wata kaza ko a shekara kaza, amma tun da bashi ne zai zama ₦90,000. Wannan shine bai'ut taqsid kashi na biyu. Kashi na farko, a baka bashi, mutum ya kawo zani a ma'aikatar ku sai ce ka ɗauka sai ka yi biya uku, zanin 3,000 ne kuma ka kawo 3,000 kowane wata ka kawo 1,000. Kun ji sura ta farko? Sura ta biyu ita ce tun da bashi ne kuma kaɗan kaɗan za ka biya, ba 3,000 kaɗai za ka biya ba, 3,500 ne ko 3,600, kowane wata za ka kawo 3,200. Kun gane? Tun da ba kuɗi a hannu ba ne. Waɗannan fuskoki guda biyu dukansu su ake ce musu bai'ut taksit. Menene hukuncinsu in an haɗa su duka? Hukuncinsa in an haɗa shi duka da wancan da wannan, in ji galibin malamai, wanda waɗansu malamai ma sun hakaito ijma'in malamai a kai, cikin su haɗa al'a'immatul arba'a, ita ce mazhabar Hanafiya, ita ce Malikiya, ita ce Shafi'iyya, ita ce kuma Hanabila.
Shine cewa wannan cinikin ya halatta. Kun gane wannan da kyau ko? Magana ta biyu ita ce ta waɗanda suka ce wannan cinikin bai halatta ba. Akwai riwaya daga Imamu Ahmad akan wannan, sannan kuma waɗansu daga cikin malaman zamani sun riƙe wannan ra'ayin, daga ciki har da malamin mu Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, shi ma ya ce wannan cinikin bai halatta ba. Bari mu baje kolin dalilansu. Waɗanda suka ce ya halatta suka ce dalilinsu shine Allah ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halalta mene? Ciniki. Ciniki kuma shine ka sai da abu don ka samu riba. Wannan kuma ciniki aka yi, ka sayar masa akan kaza, kuma yanzu sai ka ƙara riba a kai, kuma Allah ya yarda a ci riba, shine ma'anar wa ahallallahu bai'a. An gane wannan ko? Dalilin su na biyu akan sura ta farko ta cewa a baka bashi ka rinka biya kaɗan kaɗan shine hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim na Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta. Akwai wata baiwa da ake ce mata Barira, wadda iyayen gidanta suka mata mukataba, suka ce mata ta kawo wato ukiya 9 a kowace shekara, ta kawo ukiya 1 har zuwa shekara 9. In ta gama biya ta zama ya ba baiwa ba. An gane ko? Sai ta zo ta samu Aisha ta ce ta taimaka mata. Aisha sai ta ce ita za ta taimaka mata. Ta fara biya, sai Aisha ta cika mata ma ta je ta biya gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi sai ya yarda da wannan magana. Kaga bai tafsir ne, za ta biya instrumentally har ta zama ya. An gane ko? Sai zama ya halatta. Akan sura ta biyu ta cewa in za a ƙara farashin fa, kaga wannan ba matsala tunda ba a ce an ƙara kuɗi tunda bashi ba ne. Shine hadisi ne zo wanda Imamu Ahmad ya rawaito cikin Musnad da Imamu Abu Dawud da isnadi dai mai inganci, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci Abdullah bin Amr ibn al-As, ya ce masa ya haɗa an yi jahizal jaish, ya haɗa rundunar da za su tafi yaƙi. Da ya zo haɗawa, sai iya abin da aka samu na taimako daga wurin jama'a da wanda ake da shi a yanzu haka a cikin akaunt ɗin gwamnati ya ƙare, kuma abin da ake buƙata bai isa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya je ɗauko daga cikin kayan zakka ɗin nan da aka ajiye, akwai raƙuma a ciki, ya rinka ɗauko raƙumi ɗaɗɗaya, amma in an zo biya raƙumi bibbiyu za a biya, tunda ba wai yanzu ne za a yi canje ba, sai zama raƙumi da raƙumi. Sai ce an ya akhudha kulla abin nan bi kulli ba'irin ba'irai ne aw thalatha, ya ɗauko raƙumi ɗaya, amma in ya zo biya sai ya canja su da raƙumi biyu ko kuma raƙumi uku gwargwadon girmansa. Kun gane maganar ko? Sai zama tun da bashi ne sai ba a ce a biya da raƙumi ɗaya ba, sai raƙumi nawa? Biyu. Kun gane maganar? Wannan shine dalilin da yasa suka ce ya halatta. Malam Albani da shi da malaman da suka ce bai halatta ba suka ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam an bai'ataini fi bai'a, hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ciniki biyu a cikin ɗaya. Suka ce ciniki biyu a cikin ɗaya shine wannan ai. Ka ce mini idan zan saya da kuɗi a hannu kaza ko, sannan in kuma bashi ne shi kuma kaza, kaga zama ciniki biyu ne kuma, amma kuma cinikin ƙwaya ɗaya ne. Sai suka ce wannan shine ma'anar wannan hadisin. Amma su kuma jumhurin malamai suka ce a'a, ba haka ne magabata suka fassara hadisin ba. Da yawa daga cikin magabata sun fassara wannan hadisi da ma'anar cewa an ya kula abi uka sil'ata bi 80 naqdan wa bi mi'atin ajalan. Kun gane ko? To amma bai ataini fi bai'a shine thumma yaftariqani wa laysa bainahuma shay. Yace in ka saya a kuɗi a hannu naira 80, in kuma bashi ne naira 100, sai suka tashi suka rabu ba tare da an yanke cewa wanne ne ba. Wannan bai ce masa na yarda akan kuɗi a hannu ko na yarda zan biya akan naira 100 ba ne in bashi. Sai suka rabu a haka, shine bai'a ta nufi bai'a. Amma in dai sun daidaita, ɗaya ya ce a wannan ya ce ya yarda, shi ma wannan ya ce ya yarda, shikenan babu komi, wa halallahu bai'a. Kuma ga wannan hadisi. An fahimta? Zancen da ya fi rinjaye shine cewa bai'u taqsid ya halatta. Kun gane maganar? Dukkan sauran malamai duka sun inganta wannan. Nace muku har malamai da yawa ma sun ce malamai sun yi ijma'i ma akan cewa wannan abun ya halatta. Don haka a baka rancen babur, yanzu in ka zo wurin mutum mai shago sai ka ce a baka bashin babur zaka biya, Sai ce maka a'a, babur dai 50,000 ne in kana da kuɗi a hannu. Sai ka ce amma kai yanzu baka da kuɗi a hannu. Sai ce maka in dai bashi ne sai dai ₦60,000. Ya halatta, bai zama bai a tainifi bai a ba. Jama'a an gane wannan? Yana ɗaya daga cikin abin da mutane suka ɗauka riba ne kuma ba riba ba ne. Na gama wannan. Abu na gaba, amma fa akwai sharaɗi akan wannan. Sharaɗi na farko shine ya zama lokacin da wanda zai sayar maka ya zama an ya kuna malikan lisil'a, ya zama nasa ne, bai halatta ka sai da abin da baya hannunka ba. In aka yi bai'u taksid akan wannan, ka sai da abin da baka da shi, zai zama riba. Abu na biyu shine alqabdu, ya zama ya riga ya karɓi abu. Kar ka sai da abin da baka riga ka karɓa ba, ko da naka ne amma ka saya amma baka karɓa ba. Misali, a ranar na muku bayani akan bai halatta ba mutum ya sai da abin da ya saya har sai ya karɓa. Ko na kuma gaya muku yadda ake karɓan abu. In mota ce a ce ka tuka ta ka cire ta daga cikin garejin, haka in babur ne ko wani abun hawa. In gida ne a ce ka karɓi makulli ko ka karɓi takardun. Idan fili ne ma haka, a ce an rabu, abu ya riga ya zama naka. In kayan abinci ne a ce ka ɗura ka auna ka ɗaga daga wurin. In kuɗi ne a ce ka karɓa ka tsoma a cikin naka aljihu. Wannan shine alkabdu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sai abu kar ya sayar har sai yayi ne, har sai ya gama karɓa. To kai kuma yanzu in baka karɓa bai halatta kai bai utaksid ba. An gane? Abu na ƙarshe shine kar ka daɗa ƙarawa akan wanda da aka yi ittifaki. Ka ce masa ₦60,000 ne in bashi ne a madadin ₦50,000, sai da ya zo kuma daga baya bai gama biya ba, sai ka zo ka ce a to tunda haka ne yanzu na daɗa ƙarawa ya zama 70. To wannan kuma ya zama riba, ka ɗora akan wancan kenan, ya zama asalin riba. Kun gane ko? Kuma ya zama bai udainin ne bidain. Don haka dai haramun ne wannan. In ba haka ba kuma bai taksit ya halatta. Abu na gaba shine at-tawarruk. Shi ma at-tawarruk yana daga cikin abin da mutane suke yi. Kana son kuɗi ₦50,000, amma ba wanda zai bai baka bashi saboda ba wanda yake tsammani in ya baka 50,000 zaka iya biyan sa. Ai duk wanda zai baka bashi sai ya lura da cewa kana da hanyar da zaka biya. Kai kuma ka matsu kana son kuɗi, ba inda kuma zaka samu 50,000 kai auren yarka, sai ka je ka karɓi loan ɗin babur. Babur ɗin nan kuma ₦60,000 ne ko ₦90,000 za a cire a cikin albashinka. Kai kuma sai ka karya farashinsa sai ka sayar a lokacin. Mutane suna haka ko ba sa yi? Yana fitowa daga ƙofar ma'aikata sai ga kawai sai ya baje kolin shi, sai ka zo ka saya ₦60,000 ake sayarwa a kasuwa, sai ka zo ka saya 50, gashi na araha, amma shi kuma har 90,000 za a cire a albashinsa. Wannan shine bai'ut tawarruk. Shi ma wasu malamai sun ce bai halatta ba. Shi wanda suka haramta shi har da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn Al-Qayyim. Amma sauran jumhurin malamai sun ce ya halatta, ciki har da al'a'immatul arba'a. Shi Sheikhul Islam dalilin su shine akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi naha an bai'il muttar, ya hana cinikin mutumin da ya matsu. Cikin matsuwa ka yi cinikin da ba asali dama kuɗi kake so ba kaya ba, sai ka je ka karɓi kaya zon ka zo ka sayar don ya zawo kuɗi. Kun gane? Kenan riba ce a wayo. Kun fahimta? Shi sa suka ce haram ne. Jumhurin malamai suka ce a'a, ya halatta. Me dalilin ku? Suka ce Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halalta cinikayya. Kai kuma lokacin da ka karɓi wannan mashin din sunansa na waye? Naka. Tunda ya zama naka kuma wa ahallallahu bai'a, ya halatta ka sai da kayanka. Don haka kana da daman ka sayar. Ba ruwanmu da cewa asali da kuɗi kake so ko kaya kake so, kai dai dama naka ne kuma yanzu kana da daman ka sayar. Kun ji dalilin su na ɗaya? Wannan shine babban dalilin su. To me da ku ce kuma akan hadisin bai'ul muttar? Suka ce hadisin bai inganta ba. Cikin wanda suka da'afa wani hadisi har da Ibnu Hajar al-Asqalani, ciki har da Ahmad Shakir, ciki har da Muhammad Nasiruddin al-Albani. Baka tunda hadisi ya zama da'ifi kuma ba za a riƙe dalilin su ba. Baka da yau kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba mu karɓi dalilin sa ba, muna tare da jumhurin malamai. Wannan shine insafi irin na Ahlus sunna. Kowane mutum za a iya karɓar maganarsa kuma za a iya ajiyewa gwargwadon ƙarfin dalilinsa. An fahimta ko? Don haka maganar jumhur ita ce bai'ut tawarruk ya halatta. Mu je gaba, bai'ul ina. Me ake nufi da bai'ul ina? Bai'ul ina shine ka je ka sayi kaya a wurin mutum. Yana kama da bai'ut tawarruk, amma bari ku ji bambancin su. Ka je ka sayi kaya a wurin mutum, Alhali asali kai ba kayan kake buƙata ba, kuɗi kake so. Sai ka je ka saya a wurinsa, sai ka ce masa, "Nawa ne wannan wayar?" Sai ya ce maka ₦10,000 misali. Kai kuma kana neman bashin ₦8,000 ne. Kun gane maganar? In ka zo ka ce masa ya baka bashin 8,000, ba zai dai baka ba, dan kasuwa ne shi, sai dai baka kaya. Sai ka zo ka ce masa, "Nawa ne wannan wayar?" Sai ce maka ₦10,000. Kun gane? Sai ka ce masa, "To a ban shi mana bashi, daga baya zan biya," saboda in ka ce a baka kuɗi ba zai baka kuɗi tsura ba. Sai ka ce a ban shi mana bashi, sai in je in sayar in nemi kuɗi. Sai ce shikenan, ɗauka. Sai ka ɗauka. Yanzu ana bin ka bashin nawa? 10,000. Sai ka ce masa, "To ka saya mana 9,000." Ka saya 9,000, kaga shi yanzu zai saya ai, saboda in ya saya 9,000 ya riba biyu. Kun gane magana? Ga wannan zai ci riban 1,000, kai kuma dama yana bin ka nawa? 10,000. Saboda haka sai saya, sai biya ka 9,000, sai zai sayar 10,000, ya ci riban 1,000, kuma gashi ya baka bashin 10,000. Kenan yanzu a cikin 10,000 da ya baka akwai riban 1,000 kenan, ya zama an ba da bashi da riba. Wannan shine bai'ul ina. Duk malaman duniya ba wanda ya ce wannan ya halatta, haramun ne shi. Kun gane wannan? Dan kasuwa yana iya yi, shi ma mai sayan kaya yana iya yi. Kaga nan mai sayan kaya ne yayi haka, kamar yadda dan kasuwa ma zai iya yi. Dan kasuwa sai ka zo sai ka ce masa, "Ina neman bashin 5,000." Sai ce maka, "A ba 5,000, sai dai ina sai da zannuwa, ka ɗauki zani gashi nan na 5,000, sai ka je ka sayar. In ka je ka sayar sai ka samu kuɗin ka, ka biya bukatanka." Sai ka ce, "Shikenan, ba ni." Da ya ɗauki zani sai ka ce, "Zo mana in taimake ka. Yanzu in ka zage kasuwar nan ma za a ce maka zani na sata ne, ba wanda zai saya. Ƙarshen ta shine a saya maka 3,000 ko 2,000. Yanzu ni in ka sayar 4,000 ma dan saya." Kun fahimta? Ya riga ya baka shi bashi akan daga baya zaka biya shi nawa? 5,000. Sai zo ya saya kuma a nawa? A 4,000. Don haka ɗan kasuwa zai iya bai ul'ina, shi ma talaka zai iya yi, dukkan su bai halatta su yi ba, haramun ne. Bambancin sa da bai'ut tawarruk shine bai'ut tawarruk shine ba asalin mutumin da ka saya a wurinsa ne ka sake sayar masa ba. In mutumin da ka saya a wurinsa ne ka sake sayar masa, ya zama bai'ul ina. Amma in ka sayar wa wani third party wanda shi bai cikin cinikin, shi bai'ut tawarruk ne, shine wanda ya halatta. Kun gane magana? In ka je ka sayar wa wani, ko da ka karya farashin ba damuwa, amma in ka sayar wa shi mai kayan to haramun ne. Jama'a, an fahimci wannan? Abu na gaba shine mas'alar da take da alaka da banki. Ban sani ba ko lokaci zai kai mu mu bayani akan bankin nan. Muna da sauran minti nawa? Banki da na so in yi dogon bayani akan banki da tarihinsa, wannan conventional banks da kuma tsarin albunukul islamiyya, Islamic banking system, da yadda suka fara da sauransu. To amma gaskiya ina so in takaita lokacin, don haka kawai bari yi shi kawai in faɗi hukuncin bankuna irin wanda suke conventional banks na zamani na yanzu wanda ake amfani da su. An gane? Muna kai kuɗi a cikinsu ana ajiyewa, kamar yadda kuma ake yin aiki da su. Menene hukuncin kai kuɗi a ciki a ajiye? Sannan in ka ajiye kuɗi a ciki, menene hukuncin ribar da suke sa maka a ciki? Kai kuma da kake aiki a ciki, menene hukuncinka? A cikin bankuna, wannan conventional banks ne, ana zuwa a je a buɗe account, ka je ka sa kuɗi. Account ɗin sun kasu kashi uku: akwai savings account, akwai current account, akwai kuma fixed deposit account. Current account shine ake ce masa alhisabul jari. Kun gane ko? Savings account shine wanda ake ce masa wato alhisabul iddikhari. Sannan fixed deposit account shine wanda ake ce masa alhisabul istithmari. Duka su akwai hukuncin su. Amma abin da za mu fara daga farko shine, in ka ɗauki kuɗi ka je ka kai banki ka ajiye, ya halatta banki ya rinka cajin ka wani abu kamar yadda ake yi a current account?
Sannan ya halatta kai kuma ka jaji banki wani abu, banki ya rinka ƙara maka riba kamar da ake a savings account? Kun fahimta? Sannan ya halatta kuma a fixed deposit account, wanda zaka je kamar kuna kasuwanci ne da kai da bankin, yanda ba za ka iya zuwa ka je ka cire kuɗi lokacin da ka ga dama ba, har sai lokacin da aka yi yarjejeniya, sai a zo a ga nawa ne aka samu, sai a raba, sai ka ga nawa ne ka samu. Ya halatta yin kasuwanci da banki ta wannan fuskar? Kun gane wannan ko? To abin da muke wannan ya koma kan in muka ɗauki kuɗi muka kai banki, me muka kai? Mun kai ajiya ne, ko mun ba da banki rance ne, ko kuma mun kai wa banki ne don a yi kasuwanci da mu? Ɗayan uku ne. Ko dai ka ɗauki kuɗinka ne ka kai wa banki don banki ku yi kasuwanci da shi, ta yadda za a zo a raba riba, sannan kuma in ka sa savings account a zo a rinka baka riba. Kun fahimta? Ko kuma ka kai ajiya ne, ta yadda in ka kai ajiya ka ɗora musu aiki ne, don haka ya halatta su rinka cajan ka a ciki kamar yadda ake yi a cikin current account. Ko kuma ka ba su bashi ne. Wanne ne ɗaya daga cikin wanda kuke gani a ƙarƙashin shari'ar musulunci kuɗin da muke kaiwa banki yake shiga ciki? Ajiya ne muka kai? To ajiya a musulunci sunansa alwadi'a. In kuma ka ba su bashi ne, sunansa alqard. Idan kuma wato ka kai a yi kasuwanci ne, sunansa almudaraba, alqirat kenan. To bari mu ji su, sai mu gane wanne ne in mun kai kuɗi banki yake shiga ciki. Idan ka kai kuɗi a cikin banki, bankin nan ya halatta su taɓa wannan kuɗin wanda ka kai? Sukan taɓa, ko kuma a'a, kuɗin da ka kai shine ake ajiyewa, in ka zo sai a ɗauka a miƙa maka naka? Suna taɓawa? Suna jujjuya shi? Suna harkokinsu da shi? In ka kai kuɗi yanzu ka je ka yi depositin kuɗi ₦100,000, idan wani kuma ya zo yin withdrawing ɗin ₦100,000, za a ɗauka a naka a bashi, ko kuma a'a, wani ne naka za a je a ajiye ne, ba za a taɓa ba? Da naka ake amfani ko? To a musulunci in an ba da mutum ajiya, ya halatta ya taɓa? In ka ba da mutum ajiyan kuɗi ₦1,000 ka ce ya ajiye maka, wajibi ne a yanda ka bashi naira gudan ₦1,000 nan shi zai baka, ko da zai canza su dawo 500, bai halatta ba sai da izininka. Ballantana a ce ya taɓa ya kashe, daga baya zai biya ka. Kun fahimci wannan ko? Abu na biyu shine in ka kai kuɗi banki ka je ka ajiye, idan wani dalili ya sa aka zo aka yi fashi a bankin, ko kuma bankin ya zo ya karye, wannan su ya shafa ko kuma har da kai? Kai za a zo a biya ka kuɗinka daga baya, ko kuma tun da sun karye to kai ma dole ka karye? Za su biya ka kuɗinka? Idan ka ɗauki kuɗi ka je ka ajiye a banki misali, a duk wanda yake kasuwanci wata rana yakan yi riba, wata rana yakan faɗi. Kamar yadda kuke ji in ana magana akan shares ɗin bankuna, za ku ji wata ta faɗi. To in ta faɗi, kakan zo daga baya sai a zo a ce maka tunda an faɗi, ₦100,000 da ka ajiye yanzu saura 80,000, ko yanda ka ajiye kuɗin ka dole a baka kayanka. Eh, to a musulunci in ka ba da ajiya, wanda ka bashi ajiya sai asara ta same shi, asarar ta shafe ku duka ko kuma shi kaɗai ya ji? Asarar ta shafe ka. Duk wanda ka bashi ajiya to yadu amana ne, ba yadu daman ba. Kun gane wannan ko? In ka ɗauki kuɗi ₦100,000 sai ka ba da mutum ka ce ya ajiye maka, sai aka zo aka yi masa fashi da ƙarfi aka ƙwace kuɗin, ba zai biya ka ba, ka ɗauki asara. A musulunci kenan, tunda ka amince ne yasa ka bashi. Ba yanda za ka amince da mutum ko ka zo ka ɗora masa asara. Zai sha da wahalan jira maka kuɗi ne, ko kuma zai sha da wahalan daga baya ya biya ka? Mutum baya biyan ka abin da ka bashi ajiya a musulunci, sai dai in yayi sakaci ne abun ya ɓata, ko kuma yayi ta'addanci. Ta'addanci shine ka bashi ajiyar mota, shi kuma sai ya hau ba tare da ka sani ba, ka ga ya ta'addanci ba izinin ka, sai ya fita sai aka sace motar, to sai ya biya ka. Baka bashi izinin ya hau ba, ka ba da ajiya sai ya hau ya tafi, to wannan sai ya biya ka. Ko kuma ya sakaci, ka bashi kuɗi sai ya ajiye akan tebur, sai ya tashi ya ce ai duk nan ustazu ne, ba wanda zai sace. Sai wani Ustaz ya kwashe ya sa aljihun sai tafi.
Kaga yayi sakaci kenan, to nan dole ya biya ka. Amma in bai yi sakaci ba kuma bai yi ta'addanci ba, to asara tana kanka a musulunci. Kun gane wannan? Don haka abin da aka bawa banki ajiya ne, tunda ita za ta ɗauki asara, to ba ajiya ba ne. Abu na gaba shine idan ka ba da mutum ajiya, ana dawo maka ne da al'ain, asalin abin da ka bashi zai dawo maka da shi in ajiya ne. Amma in kardu ne, in ka bashi rance ne, to zai dawo maka da kwatankwacinsa ne. In mutum ya zo ya ce ba ni rancen 10,000, sai ka bashi rancen 10,000, su wannan 10,000 ne ya ajiye, lokacin biya zai biya ka, ba amfanin karɓa kenan, sai dai baka wasu daban ko haka banki kuma take yi. To amma in ajiya ne ka bashi fa, su zai dawo maka da su. To wannan shine abin da ya bambanta kar da kuma me, da kuma alwadi'a. A cikin kar shine ka ba da rance. In ka ba da mutum, to liability yana hannunsa. Kana ba da mutum bashin abu, in ya bata ohonka, kai dai sai ya biya ka kayanka, tunda ya riga ya karɓa a matsayin bashi. Abu na biyu shine kuɗin da ka bashi ba shi zai dawo da shi ba, sai dai dawo maka da wasu ko kayan da ka bashi rance, ko ba ka ba ne? Abu na uku, in mutum ya zo ya ce ka bani rancen masara mudu 10, sai ka bashi, in ya zo dawowa wannan masaran ne zai dawo maka da su ko wasu daban, wani daban. Don haka wannan shine rance. Sannan abu na ƙarshe shine in ka ba da mutum alƙard, shine zai iya wanda ya ga dama da shi, ya zama nasa, amma wadi'a ba nasa ba ne. To wannan abubuwa guda uku duka banki yana yi. In ka